Allah yana ba mu labarin mutanen Saba'i a cikin Alƙur'ani. Laqad kana li Saba'i fi maskanihim ayan. Allah ce hakika a cikin Saba'i akwai waɗansu ayoyi guda biyu. Malaman tafsiri suka ce waɗannan ayoyi guda biyu waɗansu gonaki Allah ya hore wa mutanen Saba'i. Jannatani an yaminin wa shimal. Allah ce waɗansu gonaki ne a dama na garin da haguna na garin. Abinda Dr. Umar Sani Rijiyar Lemo ya faɗa a cikin tafsirinsa, ya ce wannan garin in za ka yi tafiya baka da buƙatar ka ɗauki guzuri don za ka je wani waje. Ya ce jannatani an yaminin wa shimal. Ya ce gefen haguna na garin da gefen dama na garin duk Allah ya sanya wannan jannatai ne, wannan lambuna. Kulu min rizqi rabbikum, Allah ce ku ci daga arzikin Ubangijinku. Baldatun tayyibatun, Allah ce gari ce wadda Allah ya sanya albarka a cikinta, gari ce tayyiba amintacciya. Wa rabbul gafur, Allah ce ga Ubangiji mai gafara a cikin ta. Wannan mutanen Saba'i Allah ya musu goma ta arziki. Fa a'radu, Allah ce sai suka juya baya game da wannan ni'imomi da Allah ya musu. Fa arsalna alaihim saylal arami, Allah ce sai muka sanya wannan dam na saylal arami inda suke bayi ma wannan jannatai da Allah ya ba su. Allah ce sai muka malalo da shi a cikin wannan gona. Wa baddalnahum, Allah ce muka canza musu bi jannatayhim jannatayn, da waɗannan gonakinsu guda biyu da wasu gonaki zawatai ukulin khamdin, Allah ce da waɗansu abinci amma masu tsami, wa aklin, Allah ce da goruba, wa shay'in min sidrin qalil, Allah ce da ɗan magarya, Allah ce shi ma ɗan magaryan ɗan kaɗan ne. Kamar wani ne ce to Allah mai yasa ka yi wa mutanen Saba'i haka? Allah ce zalika jazainahum bima kafaru, Allah ce mun musu haka ne sakamakon kafircin da suka yi. Wa hal nujazi illa al-kafur, Allah ce ba wanda muke miki wannan sakayya sai dai kafiri. A shaku kunga babu yadda za a yi Allah ya sanya mutane a cikin ni'ima, Allah ya sanya mutane a cikin annashuwa, waɗannan mutanen su ki biye.